Gulma daga majiya mai ƙarfi, za a iya cewa ana wata ga wata. Asirin mawaƙin siyasan nan ya fara tonuwa, inda ake zargin cewa yana bin saɓaɓɓiyar hanya wajen gudanar da al'amuransa. Wanda mutane da yawa suke tunanin sace shugaban ƙasa, zuciyar shugaban ƙasa ma da ya yi, ba wai ya yi ne kawai da baitukan waƙoƙinsa ba. Ya yi ne ƙarƙashin yadda wani matsafinsa yake ba shi umarni yake gudanar da ayyukansa. Sai dai wannan abin, ni kaina mai karanta labarin nan, ya yi matuƙar jan hankalina, duk da cewa dai labarin nan mun same shi ta wata kafa ne wadda bata inganta ba. Amma matuƙar abin nan haka yake, to ta tabbata akwai mutane da yawa wanda suka fi Rarara basira ƙarƙashin yadda ake faɗa, tunda shi kansa Rarara ya fito yana dukan ƙirji a midiya, yana cewa yaronsa na goma ma ya fi Davido iya waƙa. Ba sai mun faɗa muku waye Davido ba, yana daga cikin top mawaƙan da suke Najeriya wanda suka yi suna suka shahara ba ma a iya ƙasarsu ba, a iya duniya. Domin Davido ba ƙasar da za ka je wanda mutum in dai har yana jin Turanci, har ma waɗanda ba sa jin Turanci, saboda salon yadda ake mai kiɗa, kiɗan yana yi musu daɗin da za su tsaya su saurara. Amma kuma ya fito yana cewa yaronsa na goma ma ya fi Davido iya waƙa, ba don komai ba wai sai don Davido yana yin waƙa minti 3, shi kuma aƙalla sai ya yi waƙa minti 20 ma idan ya so. To, ku a tunaninku wannan shi yake tabbatar da Rarara ya fi Davido iya waƙa? Kuma Rarara don yana yi da Hausa ne, yaren da ba mutane da kowa ne ya san shi ba, kuma sannan ba waƙar soyayya yake ba, ba ta komai ba, shi yasa bai shahara kamar Davido ba. Duk da cewa dai mutane da yawa suna ikirarin cewa Rarara ya fi Davido kuɗin kashewa, kuɗin aljihu kenan, har ma da dukiyoyi da sauran abubuwa. To, menene ra'ayinku? Ku rubuta mana ra'ayinku a comment section. Sannan ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba, su je su danna mana subscribe, kana su danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.